Wallahi ina santa, ina ƙaunata. Duka dangina sun san sunanta, wasu kuma sun santa a hoto. Allah sarki Fatima, mace mai kyau ga iya murmushi. Hakikanin gaskiya, samun mace mai iya tafiya da kallo kamar ki abin da wahala a gona. Muna soyayya da Fatima tamkar hanta da jini. Muna ba kanmu kulawa kamar 'yan biyu aka haife mu, ko kuma in ce mun fi haka. Dukkan bayan mintuna kalilan na kira ta a waya don na ji muryarta, ko kuma ita ta kira ni a waya. Allah sarki Fatima, mace mai kirki, ga fara'a, ga addu'a ga masoyinta. Nakan iya tuna ran da kike kira ni, ba na iya manta abin da kike furta min. Kullum kalmar ta kenan. Amincin Allah tabbata a gare ka, iya namiji guda ɗaya a duniya kuma na mace ɗaya a duniya, wato Binta. Ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma ka yi min albashir da cewa kana nan kana nema mana halak kamar yadda ka saba. Suleiman, ina son ka, ina ƙaunarka, ba zan taɓa daina son ka ba. Wallahi ni ina ji na zo duniya ne kawai don na bauta wa Ubangijina, sannan kuma na dakon soyayyarka zuwa lahira. Ka ce za ka bani dakonta, domin na shirya ba gamo kaɗai nake da shi ba, kaina ma kaɗai ya isa ya ɗauki wannan soyayyar taka da kai da kuma 'ya'yanka. Tana furta min hakan, babu abin da nake ji a raina tamkar ni kaɗai Allah ba farin ciki a cikin duniya, don bana tunanin ko da mutuwa ko kuma rabuwa ko wani abu makamancin haka. Hakika Fatima ta iya tarairaya, Fatima ta iya kulawa, Fatima tana so na, muna son junanmu, amma mahaifinta baya son soyayyar da muke yi tare da ita. Wata rana na je gidansu Fatima, mahaifinta ya kore ni, na kasa tafiya don ba san ina zan je ba. Ya saka yara suke min duka, na tafi gida. Fatima ranar ba ta yi bacci ba, haka muka tauye junanmu text. Bayan garin Allah ya waye, na tashi da sassafe, na je gidan su Fatima, aka yi min sallama da ita. Ta fito tana kuka, ba ta iya min magana ba. Sai kallona take yi, ƙwallon na fita a idanuwanta, yayin da nima na kasa jure hakan, na yi ta yin kuka tamkar wanda aka yi wa tayin mutuwa. A cewa ban ne shaida mata cewar ko ta rabu da ni ko kuma ya ɓata mata rai. Muka rabu cikin kuka ni da Fatima. Bayan da yamma na dawo, na sallama da Fatima, sai ga yadda nan ta fito, take ce min, Suleiman, kai haƙuri, Fatima ba ta nan, Dadi ya ɗauke ta ya kai ta Zamfara gidan ƙaninsa. Ban kasa gane me aibinka a gurin Dadi. Wallahi muna so ka auri Fatima don kai ne cikon farin cikinta. Tana cikin bani labarin, na ji ƙafafuwana sun kasa ɗauka ta. Take ce min, mummy ta ce in baka wannan adres ɗin, shine inda za ka je ka samu Fatima, don na san za ka je kuma na san za ka tambaya, amma gashi nan a rubuce, sai dai babu lamba wadda za ka iya kiranta. Na karɓa cikin farin ciki tamkar na ga Fatima. Na zanta gida da gudu, na ɗauki yan kuɗaɗe na, na fita, ko sallama ban yi wa kowa ba.
Don ka a hana ni zuwa. Na wuce tasha, na je na samu mota na hau. Kuma ni ban taɓa zuwa Zamfara ba, ban da kowa a can.